Haƙuri, na manta ke ba kya son ihu. Ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma da wannan shi ke.
Hai, yanzu dan Allah dan Annabi idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake maƙwauta.
Iye? Kin ci abinci, Allah kuma zan rama. Na san abin da ya kamata ne. Daga yanzu zan daina kallon bal ɗin a nan, zan koma gidan kallo in ci gaba da kallo. Shikenan.
Ta yi haƙuri, ka gane? Yi haƙuri, ci gaba da ihu. Gashi ma kaman za a ƙara ci ko? Sha kayanka.
Ga wannan. Wai wannan kuma cikin tsakiyar dare haka. Ƙarfe 9. Kina tsammanin wani ne?
Amma je ka duba kai fasata ya wuce.
Wai wannan kuma cikin tsakiyar dare haka. Ƙarfe 9. A'a, wai.
Sannu.
A sannu, ina gajiya?
Yauwa, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ke ce a daren nan?
Wallahi.
To, bismillah.
To.
Waye?
Baƙuwa ki ce.
Baƙuwata kuma? Wace ce? To ina kuma za ka?
A, zan shiga ciki mana, zan ba ku fili.
Ummi, ke ce?
Wallahi ni ce ƙawata. Ya aka yi? Lafiya ne? Wallahi wani taimako na zo ki min ƙawata.
Kin ga zaki fara irin halin naki na marerecewa ko? Faɗi, me ke da miki ina jinki.
Wallahi kin san mamana tana irin sarar kayan nan tana turawa garuruwa. To wallahi shine yanzu jalin yayi ƙasa. Kuma duk duniya ba ni da aminiyar da za ta taimake ni sai ki. Shine na zo don Allah don Annabi ki taimaka mini. Mun ƙara mata ta ƙara jalinta.
Ummi wallahi gashi kin zo bani da kuɗi. Kin san ba fita nake yi ba. Amma kuɗin kamar nawa ne take buƙata?
Kamar 150,000 ne zai yi.
150,000. Yanzu kin san me zai faru?
Kin faɗa.
Ina da ɗan kunnen gwal, ɗan kunne da sarƙa. Gobe sai ki zo mu je kasuwa a saida sai ki kai mata kuɗin in yaso in ta gama amfani da shi sai ta dawo man da shi.
Ƙawata na gode. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Da Allah ba komai.
Kai, amma ƙawata fa kina jin daɗi irin wannan furta haka ya burge ni gaskiya.
To.
Amma ƙawata ya kamata ki gaya ma Hamisu halin da ake ciki fa. Me ya faru ne? Ni gaba ɗaya kin canza.
Ni gaskiya ba zan iya gaya masa ba.
To ai shi kenan. Ni zan wuce sai mun yi waya. Oh, kin ga na manta ban gaya miki ba. Gurin Lawa za ki je mai gwal. Ƙawata ki fa sanar da shi fa. Ina daɗa gaya miki ki sanar da shi ya san halin da ake ciki. Don kin bar shi cikin duhu yanzu.
Ke da Allah an gama magana za ki dawo da magana bayan je ki zan zo.
Ai gaskiya nake gaya miki.
Au, wai daman baka yi bacci ba? In ce daman baka yi bacci ba ne?
Wai ita wannan me kata ne? Cikin talatainin dare shikenan bata san lokacin da ya kamata ta zo gida ba, sai ki rinka bata fuska yanzu ta bullo mutane.
Wallahi Ummi ce take neman taimako, shine ta zo na taimaka mata.
Kuma saboda ke ce ke sarkin taimako, kowa ya ɗebo abinsa ke zai zo ya nema ko?
To ya za a yi?
Bayan da za a yi.
Ka kulle bayin nan ne wai? Ah, ayyo Allah.
Wani tambaye ki mana. Wai da me kike haɗawa kike yin wannan wani kunne ne? Na me da me kika saka a ciki ne? Ah, dariya ma kike yi?
To ai kai ne kai abin dariya. Wannan fa kwai ce fa kai da albasa.
Shikenan, zan yajin cin abincin naki ma gaba ɗaya in huta.
Da gaske? To mu kulla.
Au. Saboda kin san ba zan iya ba kenan ko? Ba ki san wani ba. Ni komai naki yayi min. Wallahi ba wani abu da zan yi korafi a kansa.
Na gode mijina.
Kai, za ki sa na makara fa. Wai yaushe ne za a koma awon nan naki ne?
To, nan dai.
Ga kunan dai. Allah dai ya sauke lafiya.
Na ce ba? An jima ni ma zan fita kasuwa.
To kar a daɗe da Allah an fita a dawo aure. Ki min waya in ci on your way back.
Ai shi ke.
Yawa, bye bye.
Oh, kan raka ka?
A to. Bismillah. Bismillah. Ba hankali.
Daga aurena.
Daga aurena.
Daga aurena.
Tunani na ke ce, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, tokar da ke ƙaurace mini.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, tokar da ka ƙaurace mini.
Na daga murya na yi kiran ki matso da magana.
Daga aure.
Banda sukuni tun da zuci ta nai mini ƙuna.
Daga aure.
Ina yi miki nuni so ki bani riko da amana.
Daga aure.
Kin ji kalami gummayar mini sai fa ki tauna.
Rai raka buri zan yi zuciya na mata zaɓi.
Daga aure na.
Zan fasa sirri ni da kai kuma babu hijabi.
Daga aure na.
Zan ikirari har a zuciya na yi maka gurbi.
Daga aure na.
So madara ne sai ka bani na sha da amana.
Tafi nake kamar ya falke, ki zama ɗaya ban da sake. Ayi agaji dole sai ke, san ki da na yi rai ya soke, na rasa ki ba ni kwana.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini. Daga aure na.
Daga aure na.
Daga aure na.
Daga aure na.
Ce za ta raba ni da ke.
Daga aure na.
Kar mu butulce so muke amfana.
La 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 la. Ayi nasara ta tarayyar mu da kai.
Daga aure na.
Rai na wadata ya bunƙasa da kai.
Daga aure na.
Har mutuwa ta zan so tare da kai.
Daga aure na.
Tun da rashin ɗaya zai ke gun ƙauna.
Tunani na ke ce, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ke ƙaurace mini.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini.
Na share gaba ɗaya kawai.
To yayi kyau.
Sai an jima.
Sannu da zuwa sa.
Yawwa, sannu. Ba gajiya. Bakin nan sun zo da nake tsammani?
A'a, ba su zo ba.
Ba su zo ba?
Ka jakan.
A ba shi, babu komai. Ba komai.
Gayan nan yana kwasawa wallahi.
Eh, na shigo ofis sa. A na ɗan jima gaskiya na shigo. To, it's okay. To shikenan sa. Alright.
Hello Jummai. Ya shigo. Yanzu nan ya shigo. Ina masa sannu ma irin hai-hai ya karɓa. Ok. A cikin shayin zan saka? Ok, to ba damuwa.
Yes, come in.
Sannu da aiki, yallaɓai.
Yawwa, sannu Lami.
Yallaɓai, ga shayin da ka ce a haɗa ma.
Ok, an haɗa?
Eh, an haɗa.
To, na gode. It's okay, you can go.
To wannan shine abin da muke so. Muna so kowanne ya zama an samu kwafi 20,000 20,000. Sannan kuma abu na biyu, gaskiya ka san ina tsoro abubuwa da abu da gwamnati sai a hankali. Ba ma san low quality gaskiya. Janu muke so mai kyau, original coffee.
A ai kar ka damu, kar ka damu. Hakan ne yasa ma na yi sauri na canja oda ɗin daga China ta koma Germany saboda a samu masu quality yadda ya kamata. Kuma already na gaya wa chairman dama mun yi magana da yan finance, a percentage ɗinka tuni za a tura ma accounting da ka bayar. Haka zalika kuma da na SSG, sai kuma na special duties. Insha Allah you can even inform cewa
Wannan shine gaskiya. Ni ka san tsoro ne da ni. Harka da gwamnati sai a hankali.
A ai ba zai ba. Ai baka san hakan ne ai ya janyo aka samu matsala a wannan harkar mu ta Gombe.
Eh.
Daga baya ai gwamnatin janye kwangilar ta yi.
To ka gani. To ina amfani irin haka.
Wallahi ba mu ji daɗi ba.
To ina amfani haka.
A wallahi ba wallahi. Amma babu, insha Allah ai ba a samu haka ba.
To shi kenan. Yanzu na ji magana.
Kin gama biya don ta ce min tafiya za ta yi.
Yawwa, Ummi, ni fa gaskiya na gaji daga nan ki haka. Ya kamata Awal ya fito a yi auren nan.
Ba sai ki aure da ni ba?
To ai maganar nake miki kenan ai. Ya kamata ya fito.
Ifa in gaya miki gaskiya, Lawan ya guje ni. Ya canza min baya. Duk abubuwan da yake min gaba ɗaya ya canza. Wai wata magana ma kin san me yake gaya mini? Wai za a bashi wata mace a ƙauyen su?
Kamar ya? Last week kika ce min fa kun gama magana da shi. Yanzu kuma ki ce min ya guje ki?
Eh, mun gama magana. Kawai daga baya zo ya gaya min wani magana, wai iyayen shi sun bashi mata. Ki ji wani rainin wayo.
Gaskiya Lawal bai kyauta ba, amma ke ma Ummi da laifinki. Domin ke kika nuna kamar ba wa'insu maza a duniya sai shi kaɗai.
Ni fa ƙawata, gaba ɗaya lamuran mazan nan wallahi tsoro yake bani. Saboda ba su da tabbas. Ki dubi yadda nake da Lawal, amma wai har shi zai iya juya min baya min haka. Kai, maza fa sai a hankali. Mu je kawai ƙawata.
Ga wani hotuna nake gani a nan. Lafiya kuwa ƙawata?
Mutumin ki ne yake min text.
Waye kenan?
Alhaji Bala mana.
Alhaji Bala. Wai me?
Kin san yayi yayi mu fita da shi, ni kuma na ƙi. Shi ne yanzu yake min text wai duk abin da na san ya kashe mu. Wai in dawo mai da shi sai na biya shi.
What? Yana hauka. Ma ya gaya mishi a wannan zamanin ana ba mace kyauta a karɓa. Wallahi ya mare na ki ya miyar ki ta can. Ai abin da ya shigo ya riga ya shigo. Idan ya yi wasa ma abin da ya mallaka sai ya dawo nan. Kin ci na gaba ya yi gaba, in akwai wasu ma ya ƙaro za a ci, muna da hanyar ci.
Allah ga wata.
Allah ina gaya miki.
Kai shi yasa nake son ki wallahi.
A'a, yana ma hauka.
Biya ne?
Ƙawata, na kasa samun natsuwa akan abin da ke ɓoyewa Hamisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa ba za ki bar wannan maganan ba ne Ummi? In? Kin ga ki tafi gida ki je ki kai wa mama sakonta. Kin ga yamma yana yi.
Ba wani mama, ke dai kawai ki ce kina korana saboda mijinki ya dawo.
Kin ga idan kin gaji da tsayuwa, kya wuce ni zan je in watsa ruwa.
Masu miji. Ni dai ina ƙara gaya miki, ki sanar da shi halin da ake ciki. Abin da ba kya so.
Ka zuwa.
Yawa.
An da lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Dama saƙo ne aka ce in kawo ma.
To, saƙo daga ina kenan?
Ni dai an ban an ce in kawo ma, yana da muhimmanci sosai.
To.
Mun mana. Lafiya? Me ya samu mijina? Hamisu, lafiya ka shigo ranka ɓaci? Ko ɗan tarba nan ma da nake maka ki tsaya umma. Lafiya? Me ya faru?
Allah ki dakata. Ba na son ki ɓata min rai, ba na son ɓacin rai kuma. Ki fita ki ban guri kawai.
Me ya faru to?
Na ce ki fita ki ban guri. Ki fita mana!
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Anya, me ya samu Hamisu ne? Ko wani ya ɓata mai rai a wajen?
Aure na kenan, daga aure na. Daga aure na ne.
Kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida aikin ne? Madalla. Yana ciki ko?
Wallahi baya nan. Bai shigo ba.
Ni fa dama tun da na ga ban ga motarsa a waje ba, sai nake tunanin kamar ko anya yana nan, amma kuma sai na ga kamar ko maybe ko an ɗauka an kai wanki ne.
Allah sarki. Ai mun yi waya da shi, ya ce min zai kashe wayar sai ya bacci. Akwai wani abu ne?
So abin da za a yi, in ya zo ki ce mishi maganan kwantenin nan sun sauka, kuma na je na yi clearance ɗin su duka. Saboda haka ki ce na tura mata email ɗin shi ya duba zai gani.
To shi kenan. In Allah yadda zan gaya mishi. Kaga zauna in kawo maka ruwa mana ko lemu.
A no, kake damu, baki da dama. Ke dai ba ta gajiya, kake damu, ina sauri wallahi. Ki gaya mai haka.
To na gode.
Okay, bye bye.
Zai gaya, zan gaya mai zai ji.
Barka da fitowa. Ga abincin naka.
Ki kira shi mana.
Ai ni ba na so in kira shi. Ina tsoro wallahi kan na kira sa bai ɗaga ba. Kin san baya ɗaga wayata.
To don haka kenan ba za ki kira shi ba? Ba za ki kira ba tunda kina jin tsoro?
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات.
Gashi ya ɗauka. Yi magana. Yi magana.
Hello?
Hello, sakatariya.
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Ina fatan ka je gida lafiya.
A lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To na gode, dama na bugo ne in ji ka je gida lafiya.
To na gode, sai da safe.
To sai an jima.
Wai dama shi kenan? Iya wayan da dama za ku yi kenan? Shi ne kike ta irin kike wannan abun?
To Jummai, me zan ce masa? Wallahi Jummai, kin san tsoro nake ji. Gabana ne yake ta faɗuwa. Kin san baya ɗaukan wayata, amma abun fa ya ban mamaki. Wai yau Hamisu ne yake kira na yake ɗaga wayata. Iya magana yana jin daɗi. Kai, aikinki yana kyau.
Kaɗan daga sharrin Jummai. Ba wayanki ba. Wata rana ma da kanshi zai kira ki.
Dan Allah. Na ji daɗi wallahi ke. Alhaji Hamisu. Ni.
Ki biyayya ki ci daraja.
Lami.
Kai.
Dole Masa da babin ladabi kashi-kashi. In gaya miki.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne. Daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na kenan, daga aure na, daga aure na ne.
Barka da fitowa. Ga breakfast ɗin na shirya ma? In kawo ma ne? Haba Hamisu, wai me ya haka ne? Ka daure ka ci mana, kar ka fita baka karya ba.
Haba Lami, wannan wani irin abu ne? Karfe 8 da sassafe kin doko min kira? Wani irin abu ne wannan? Ni yaushe rabona ma da in tashi da sassafe irin wannan? Rabon da ma in samu wallahi sallar jam'in asuba na manta, amma yau akan kiranki wallahi a jam'i na yi sallah. Abadan Allah.
Ashe na samu lada. Ai ƙawata bari ki ji, kin san me yasa na dame ki da kira? Cewa ne ko zan yi latti, ko yaya za a yi, sai na ganki kin bani shawarwari yanda za a yi in mallake shi. Kin gane? Shi yasa na kira ki, ki zo ki zambaɗa min shawarwari in san yadda zan yi. Shi yasa na dame ki da kira, so nake in ga na mallake shi.
Ni kunya ma kika bani. Duk iya ki sisi ne ki da barikin ki da wayewar ki na ƴa mace a ce kin kasa karɓar namiji? Namiji? Haba Lami, wallahi ni kin bani kunya. Haba da Allah.
Ni kwa zan karɓi namiji, amma kin san wani abu? So nake idan kina da wani malami, ki taimaka ki kai ni gurinsa in je in gaya masa duk abin da nake so in samu in riƙe shi a cikin tafin hannun nan nasa yanda na juya shi in mallake shi.
Malami, malami, a wannan marar, a wannan yanayin, ni in kai ki gun malami? Kai! Gaskiya da sake. Kar ki bani kunya mana. Ai iya ruwa fidda kai. Ya za a ce kamar ki ba ki san yadda za ki karɓi namiji a hannunki ba. Yanzu yadda za a yi, ki tashi ki tafi ofis. Duk abin da ake ciki za ki ji wayata.
Ko ke fa? Na ji daɗin haka. Don Allah ki zabga tunani iya tunaninki idan na dawo ki ɗaura ni akan layi. Tunaninki bari in je in dawo. Na ji daɗin wannan
Za ki ji kira na fa. To.
Sanda zuwa.
Yauwa sannu.
Ka jakar nan. Yallaɓai gashi. Yallaɓai a haɗo maka shayin ne?
Eh, haɗo Lami. Thank you.
Jummai, albishirinki yau da case close. Da kansa mutumin nan ya nemi in haɗa masa shayi. Ke haddace min ɗan kaɗan biredin nan akwai ki haɗo min da shi. Kin ga fara'a? Ke in takaita miki zance. Iya zuwa ina ɗarɗar na ce ranka ya daɗe ka haja kan kawai sai ya ɗunguma min jaka. Yau tura min shi yanda kika san gaba ɗaya ya bani. Kawai na karɓa na kai masa wallahi. Muguwa. Ke yanzu bari ki ji, ina zuwa, ina zuwa, bari in kai masa. Da kansa ya buƙata ina zuwa kin ga ko zama bai kama ni ba.
Ƙawata. Me ya faru ne haka? Na san tun da ji muryarki a waya, na san akwai matsala. Me ya faru kike kuka ne?
Ummi, na shiga uku. Na riga na gama shiga uku.
Me ya faru ƙawata, menene?
Hamisu ya juya min baya. Ya riga ya juya min baya kwata-kwata.
Kamar yaya ya juya miki baya?
Kwana 7 kenan ina cikin matsala. Hamisu baya kula ni. Baya cin abincin cikin gidan nan. Baya kwana a ɗakin da nake ciki. Sai dai ya fito falo ya kwanta. Ki gaya mun bana cikin matsala?
To me ya zafi haka? Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne?
Ban sani ba. Amma ko da ya sani bai kamata ya juya min baya kamar haka ba. In koma kamar maƙiya?
Kamata yi ki tunkare shi. Ya sanar da ke laifin da kika yi mishi, ku fahimci juna.
Amma
Kar ki ƙi yin haka. Saboda abin da ke ɗauke da shi. Kin san ba a san mai ciki tana sa damuwa. Akwai matsala. Dan Allah ƙawata. Ki daina kuma tunani.
Ya kamata ka daure ka je ku gaisa. Bai kamata a ce saboda mahaifinka ya rasu shikenan kuma ka yanke alaƙa da dangin shi ba.
Umma, gaskiya dai abubuwa ne suka yi min yawa. Amma ni kaina ina tunanin insha Allahu zan ɗau hutu ko da sati guda ne. Duk waɗanda ya kamata a zazzagaya a yi zumunci, insha Allahu zan zagaya a gaggaisa da kowa. Wai Umma, me kuka dafa ne?
Tuwon samo ne, abin da baka ƙauna ko?
To ai duk da rashin ƙaunar da nake masa, saboda ina jin yunwa gaskiya dai zan ci.
Ai ko lalle yunwa yau ta yi aiki. Yaushe rabanka da ka ci abinci a gidan nan? Ko dai matar taka bata nan ne?
A eh, to ta je biki ne, amma a nan garin ne, so zuwa da daddare za ta dawo insha Allah.
Salaha! Salaha!
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 1.
Ba kiranka ake ba ne?
Eh, wani abokina ne, in na fita ko na zan kira shi na fita.
To ai ni wannan na ma rasa me take a cikin. Bari in zubo maka abincin.
To.
Bismillah.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Hamisu, wai dama har yanzu kana nan baka tafi gida ba? Karfe 11 fa.
To. La ilaha. Eh, a ji kuwa da minti 8.
Ko Zaliha bata da ba ne?
A'a, ya kamata a ce ta da yanzu. Bismillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi lafiya.
To sai da safe.
Da safe.
A gaishe ta. Asiri.
Wai yanzu nan ɗin ma da na fito sai da kika biyo ni? Nan ɗin ma na baro miki ɗakin na fito falo sai kin biyo ni?
Don Allah saurara. Bai kamata ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina ba. Ko me nema? Kamata yayi ka fito fili ka gaya min.
Me zan fito filin gaya miki? Wane bayani kike tsammani daga wajena? Kar ki yaudari kanki mana.
Haba Hamisu. Ni ce fa matarka, Zaliha, abar ƙaunarka. Ni ɗin?
Kin san Allah? Kin san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika takura min zan fita in bar miki gidan nan. Wallahi tallahi. Kalma ɗaya tak kika sake amsa min, wallahi zai.
Alhaji, ka san wani abu?
A ina jin ki.
Wallahi tallahi kana burge ni. Sabida ko yallaɓai kana yin abu cikin mutuntawa, kana kyautata min. Ni tun da nake ma ban taɓa samun ubangida irin ka ba.
Anya ko wannan ba nema kike ki fasa min kai ba kuwa? Eh?
Ba wani zancen fasa kai, ai gaskiyan abu ne nake faɗa. Ina jin daɗi sosai.
Kin san shi kyautatawa da kike magana ya danganta da yanda mutum ya ƙoƙari ya yi hazaƙa gurin aikinsa da biyayya. Wannan shi ne ya janyo za ki ga duk abin da na yi ni ba wani abu ba ne, matsawar cewa ina kula da ma'aikata na.
Eh. Na ji daɗi sosai. Yawwa, waccan kwanan za mu bi.
Wannan ta gaba?
Eh, waccan kwanan.
Ta.
Yawwa, kaga waccan gate ɗin?
Eh.
Nan ne gidan namu.
Wancan?
Eh.
To ya yi kyau.
Alhaji, bari na je.
Eh?
Bari in je.
To shi kenan. Na gode.
Ni ne da godiya sosai da gaske.
A ba wani abun nan ai.
A'a, da Allah Alhaji, in ba za ka damu ba, mu shiga daga ciki mana ka samu ka ci abinci.
Kar fa ki ɗora ma kanki wahala, me na ɗora ma kanki nauyi kuma?
A'a, ba wani nauyi. Kawai ina so in faranta maka ne ma, ba komai. In dai ba matsala ka zo mu je ka ci abinci.
To shi kenan, ba matsala, bari na gyara fakin sosai.
Dukkin bikin wani tsoraci.
Da shi muke, tare muke da shi.
Wa?
Shi mana ha'a. Mai gidan na.
Dan Allah.
Wallahi. Allah ka da shi muke. Yanzu kin
A ki ce akwai kwanan jin daɗi.
Ke bari kawai. Yanzu kin san me za a yi? Ba muna da abinci ba.
Akwai abinci.
Ki je ki haɗa abin da ya dace. A kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya. A'a, sai an kwarfo mishi ai. Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai lami a gama.
Kai to. Kai.
Wannan in faɗa miki in ji kyakkyawan labari.
Sai ka ce ba ki san ni ba. A'a. Ke je ki kawo mai abinci. Shigo mu je. Bismillah, ga kujera.
To. Bismillah. Amma fa wajen naki fa yayi kyau sosai ma sosai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alat. Ka gani? Ka ga ai ba daga ni ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne Jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar gudanarwa ne. Kin ga ƙoƙarin ba da hakki shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai Alhaji, ai baka sani ba.
Ina jin.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yanda na yi shi. Ka ji?
A ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu.
Nan ma yayi.
Za ka iya ka zo mu je ka ɗakin. Ka ga yadda na gyara shi.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake?
Sosai. Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
To. Shi ke mu je.
Mu je? Zo mu je.
Kin ga Lami, ki ban magana nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abin yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta, to. Shikenan to.
Sakatariya.
Na'am, ranka ya daɗe.
Gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wayar shi a kashe. Shi zaki ga ina ta jiran sa har yanzu.
Wane layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe aka shi yake. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Na wa alaikum assalam. Na gajiya. A lafiya na ƙalau. Dama abokinka ne ya zo? Yana ta jiranka ya kira ka layinka a kashe. Shi ne na ce bari na kira mashi kai. Ba komai, lafiya na ƙalau. Love you too. To shi kenan. Sai ka zo. Okay. Okay, bye bye.
Sakatariya?
Na'am.
Kina nufin Alhaji Hamisu yana da wani layi bayan MTN line ɗinsa?
Gashi na kira shi, kakka damu. Yana zuwa yanzun nan.
Ah, amma ni business partner ɗinsa ban da wani layinsa sai ke?
Yana zuwa, kakka damu. Ai ni ta musamman ce.
Gaskiya ruwa baya tsami banza, Zaliha. Tunda kuka yi aure da Hamisu, baki taɓa gaya min irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu ma ba zan yarda da ke ba, har sai na ji ta bakinsa.
Wallahi na rantse da Allah Umma, ba abin da na yi masa. Kwata-kwata bai cin abincin gidan nan, bai kula ni, ya ɗauke min wuta.
Amma dai wannan abin akwai ban mamaki. Ko shi ne ya dawo?
Ina ga shi ne ya dawo.
To, bari ya shigo in ji abin da zai ce min. Amma idan har ke ce baki da gaskiya, kin san ba zan raga miki ba ko?
Eh, na yarda.
To ni na ga shiru har yanzu bai shigo ba. Ko zuwa za mu same shi a wajen? Tashi ki je. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. San da zuwa.
Yawa mama ce?
San da zuwa.
Yawa. Ina wuni?
Lafiya lau Hamisu. Ina gajiya?
Kuna lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Hamisu, ɗan zauna, ina son za mu tattauna wata magana da kai.
To.
Hamisu, Zaliha ta yi min waya tana ta kuka. Na zo gidan kuma kukan bai ƙare ba. Tana gaya min wa'insu abubuwan da ni ban san da su ba. Shi yasa na ce sai ka zo na ji daga bakinka. Menene gaskiya al'amarin?
Wani abu ne ya faru? Ai ni ban san wani me ya faru? Me aka yi?
Kana nufin Hamisu ka ce baka san komai ba kwata-kwata?
Wallahi ni ban san wani abu da ya faru ba. Ba abin da na san. A'a.
To kin ji.
Zaliha? Haba, haba Zaliha. Kadai dan abin da ya faru tsakanina da ke shine kika mai da shi wata magana. Haba. Wannan ai bai kai ki ja magana har kina sanar da mama. In dai kan wannan abin ne ki ba ta haƙuri. Ni a guri na ya riga ya shige, ba komai.
Ba komai Hamisu. To ke kin ji. Saboda haka in wani abu ya zo ya faru tsakanin ke da mijinki, to ku rinka haɗuwa kuna sulhunta junanku ba tare da wani ya ji ba. Kin ganni nan tun da nake da mahaifinki ban taɓa yin yaji ba. Ba mu taɓa samun saɓani da shi ko na kai ƙararsa ko na ɗauki gyalena na fita wai da sunan yaji ba, ban taɓa yi ba.
Amma mama.
Babu wani sauran zance, komai ya wuce, sai ku ci gaba da yin haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah sa mu yi halin iyayenmu.
Amin. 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 To, ni zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi Hamisu.
Ke, tashi ki bar wajen nan.
Ba zan tashi ba, kuma ba zan tafi ba. Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan. Na gaji.
Gashin kuma yanzu ma kika fara wa kanki. Kuma idan da kin bi abin a hankali, saura lokaci ƙalilan wanda za ki girbi sakamakon abin da kika aikata. Saboda haka ba wajen nan.
Ba zan fita ba kuma ba zan bar nan ba wallahi, sai dai in zaka kashe ni.
Ke? Ni kike ɗaga wa murya haka? Ni kike kallo ina tsaye kina tsaye kike magana? Wace ce ke?
Na gaya ma ɗin ni matarka ce ai. Saboda haka ba zan bar nan ba sai dai ka kashe ni wallahi.
Za ki rufe baki ko ba ki rufe Ba za ki rufe
Ba zan rufe ba. Ba zan rufe ba. Hamisu, har za ka iya ɗaga hannu kamare ni?
Kaɗan ma kika gani. Gaba idan kika ci haka abin da zan miki sai yafi wannan.
To ina ganin ya kamata in samu ƙaramar mota in saya miki.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi na ji daɗi sosai kai, na gode.
Hello? Umma? Eh, ga nan dai akan hanya zan tafi gida ɗin. To. To. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu. Ah, mama na ce take son gani na. Ah, ina ganin bari na baki kuɗin mota sai ki hau a Daidaita Sahu sai ki ƙarasa.
Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, daga dukkan alamu dai lafiya ɗin. Ga wannan ki hau a Daidaita Sahu ki ƙarasa.
Da ka bar shi ma ai.
A ba komai, ba wani abu, ki karɓa. To shikenan, bye bye.
Okay. Na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye. Mamarsa ce ta kira shi muna tare a lokacin da ya kamata in ji daɗi. Gaskiya sai na yi da gaske, sai na dage, sai na raba shi da uwarsa. Wallahi sai na raba shi da mahaifiyarsa nan. Muna ina cikin jin daɗi na kawai sai ta zo ta kira shi waya je har da rawan jiki ya wani ruɗe akan mamarsa ta kira sa. Wallahi sai na raba su. Wallahi sai na ɗau mataki.
Me yake so in sa Salaha ta kawo miki?
Babu komai, Umma.
Ha ba Zaliha, ka zo baƙunta ka kasa cin komai. To shigo mana ka tsaya nan.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ah, ke kuma ashe kina nan, na je gida ba kenan? Shi nan kika taho.
Ta gaya min duk abin da ya faru tsakaninka da mahaifiyarta. Wallahi ka bani kunya, Hamisu. Ai tun kwanaki da ka zo gidan nan ka ci abinci, na san cewa akwai wani abu da yake faruwa tsakaninka da matarka, amma ka kasa gaya min.
Wani abu ne, abin fa da ya faru fa ba wani abu ne babba ba fa.
Kaga, ko babba ne ko ba babba ba ne, ni babba ne a gurina, tunda ka tayar da hankalin matarka. Ka duba ga yarinyar nan juna biyu ne da ita, amma sai faman wulaƙanta ta kake. To me kake nufi?
Umma, Zaliha ba ta jin magana. Ba ta jin magana ko kaɗan. In na ba ta umarni ba ta bi, sai abin da ta ga dama shi take yi. Ta fita lokacin da ta ga dama ba tare da ta tambaye ni ba. In ta dawo kuma ba za ta yi min bayani ba.
La, yaushe haka ta faru, Hamisu?
Au.
Ni ɗin?
Au, ƙarya zan miki? Kin ga irin zancen ko? In faɗa ta faɗa, in faɗi magana kuma ta ƙaryata.
Ya isa.
Ba ta ganin girma na. Duk gashi na abin ta ga dama take ta ɗau ƙafa.
Na ce ya isa ko Hamisu? Ni fa ba kiran ku na yi ku zo nan ku zauna ku rinƙa yi min sa'insa ba. A'a, ba wannan nake so ba. Ke Zaliha, tun da kin ji laifinki ya gaya miki, to ki bashi haƙuri kuma ki kiyaye gaba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba.
Shikenan, ni ya wuce abu ni da ban ɗauke ta da zafi ba kuma ba fushi nake da ita ba. Rashin fahimta ne da ta fahimce ni ko kuma ta ɗauke ni a matsayin mijinta karɓi umarni daga gurina. Ba wani abu. Amma ɗora so nake ɗora ta akan abin da Allah da Annabi ya faɗa. Tana kaucewa.
To yanzu shikenan magana ta ƙare. Amma daga yanzu kar ka sake yin irin wannan dogon fushin, bai kamata ba. Ai sai ka karya matarka zuciya. To, Allah ya kyauta.
Amin amin. Jim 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 shige shige mu to. Kuma sai an jima.
To Zaliha, a gaida gida. Allah kiyaye.
Bismillah.
Kai. Yanzu idan an yi magana sai su ce su ga 'yan zamani, amma 'yar matsala ƙalilan sun kasa daidaita ta a tsakaninsu.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba, na yi nisan Ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Wai yanzu dan Allah Hamisu, dama akan wannan ne kake fushi da ni haka?
Kin ga ban da lokacin sauraron ki. Saboda haka ki fita min daga mota. Ki fita na ce.
Yanzu wai Hamisu kana nufin duk abin da ka faɗa a gaban Umma ƙarya kai kenan?
Ke, abin da nake so ki gane, wallahi tallahi idan kika ci gaba da ɗaukan maganganuna kina kaiwa mahaifiyata ki haɗa ni da ita, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Ni lokaci nake jira sannan a hankali in ɗau matakin da zan ɗauka a kanki. Saboda haka ina miki kashedi, idan kika ci gaba da zuwa kina ɗaukan maganganuna daga nan zuwa nan kina yaɗawa a gurin mutane, to lokacin da na ɗauka zan matso da shi kusa in yanke hukunci na alaƙar aure da na yi niyya kuma zan da ke. Kuma abin da nake so ki sani, nan da lokaci ƙanƙani wacce kika fi tsana a rayuwa, sakatariya ta Lami, zan aure ta kuma zan kawo ta cikin gidan.
Lami?
Ƙwarai.
Wannan wani irin tsana kai min ne Hamisu wai haka?
Baki ga ma komai ba. Baki ga komai akan tsanar da nake miki ba. Ni kaina ba zan iya kwatanta miki irin girmanta ba. Get out from my car. Get out. Ki fita na ce.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Ai babban albishir zan miki.
Ba ni in sha.
Kin ga yadda mai gidana yanzu yake mu? Kin ga duk wani ɗawainiya na ya ɗauke, kin ga yadda yake sauke min daloli? Kin ga kayan abincin gidana kaf yanzu shine. Menene kaɗan a kayan gida? Drinks ko? Wallahi idan kika shiga firij ɗina gaba ɗaya shi ne. ‘Yan uwana, iyayena duk ya ɗauki nauyinsu. Idan kika ga kuɗin da yake sauke min, ya ninka salari na sau 1000.
Wow.
Da gangan sai in ɗan yi fushi in ga in gwada shi irin gwada shi ɗin nan, sai kiga hankalinsa ya tashi. Ya yi ta lallaɓa ni kamar ba shi ba. Bari in taƙaita miki zance. Yanzu maganan aure da kansa ya ɗauko, wai a yi maza maza a yi auren nan ni da shi.
Ewe!
Hey!
Ngba, injin yamuri.
Bari uba mun yi wuta.
Allah ƙawata.
Ke?
Wani wanda zai mun abin da ake miki.
Ba ki ga abubuwa duk sun canzu ba, ki gani ba hankali na a kwance.
Gashi nan kuwa sai fresh kike yi kina wulaƙanci.
A'a.
A'a ba dole ma ya biki.
Ke dai bari kawai. Eh, in kika ce bi ai kin ɓata lamari.
Bai biki ba me aka yi?
Again? Hi. Hi. Ki tashi mu je asibiti.
Asibiti kuma? Lafiya?
Idan muka je can za ki ji abin da zai faru. Magana da nake maka a halin yanzu, kwantena biyu tana nan ta iso bakin ruwa. Sauran guda uku suna kan hanya. Kuma tuni muka tura mutanenmu domin su yi ƙoƙari su yi clearing ɗinta. Da zarar ta iso, insha Allahu za mu kira mu tura muku kashin farko na kayan.
Amma mu kanmu ba san ranmu ba ne ko kuma ba jin daɗin ba ne a ce har an kawo ga haka. Da Allah Alai Mubarak, I'm very sorry for this.
Alhaji Hamisu, ai wannan ba wani abun damuwa ne. Ka san dama ni ban da matsala da kai tunda ka san ni na san ka. Ba muka fara ba. Kawai da abin da nake tsoro, His Excellency nake tsoro. Ka san manya sai ana yana lallaba su, ko ba haka ba? Kuma dududu abin nan yau fa saura sati 2.
Ai muna lura da lokacin. Ai mu kanmu wannan bikin, ai celebration ɗin mu duk tare da da Allah, I'm very sorry for the delay ɗin da aka samu.
Babu damuwa, babu damuwa, ni zan koma.
Yawa.
Sai mun yi magana ba yawwa.
To, thank you very much. Thank you very much. Yawa, sauka lafiya.
To da kuka je asibitin me kuma ya faru?
Tun da muka je ya sa aka min sakainin, aka ɗau jini na. Har muka je muka dawo bai ce da ni komai ba. Ummi, Ummi, na gaji. Na gaji da irin wannan abubuwan. Wallahi na san shiga tsakanina aka yi da Hamisu.
Kamar yaya ƙawata? Shiga tsakani kamar yaya?
Ya sanar da ni cewa zai aure Lami, kuma ya tabbatar min da haka. Kuma ya ce sai ya sake ni.
Lami kuma? Wace ce Lami kuma?
Wace sakatariyarsa ce. A baya na sha gwagwarmaya sosai da ita. Sai na gano cewa babu komai a tsakaninsu, ita ce dai kawai take son sa. Yanzu kuma ya tabbatar min da cewa zai aure ta. Yanzu ma an kusa bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wannan magana haka take, kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ƙawata, bari in je in dawo.
Ina kuma zaki?
Kaina izini in fita in je ina, kin san me kike yi kuwa?
A Lami, ƙyale ta kawai, rabu da ita.
Amsa.
Jeki.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi, me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take da Zaliha. Amma abu ya ci jira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata. Ka taimaka mu. In ban aure ka ba zan iya rasa raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ummi, kin ga dakata Ummi, na ji.
Eh, kin san me za a yi? In na tashi zan biyo ta wajenki. Mu koma gurin bokan nan. Shi ya san yanda zai musu. Ya musu fata-fata, ya musu farraƙu mai suna Ummi ma kar ya ji yana son ta. Yanda aka musu da matarsa, aka yi farraƙu tsakaninsa ya tsane ta. Eh, ba damuwa. To shi ke sai na zo.
Zaliha,
Na?
kin san wannan?
Na san shi. A layin su Ummi yake.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ni ce. Amma yaushe aka yi?
To alhamdulillah. Wannan hoton da kuma wannan da aka turo min kwanakin baya su ne makasudin samun kanmu a cikin matsalar da kika ga na canja miki. Amma kafin nan, ina so ki kira ƙawarki Ummi ki ce kina son ganinta.
Hello, ƙawata. Ya aka yi? Kina ina? Ki zo gidana, akwai labari sosai. To shi kenan, sai kin zo. Ce tana so.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda bayanin dogo ne, amma wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai iya farraƙe miki duk abin da ya faru. Ya aka yi? Wane bayani kai mun?
Wallahi duk ba laifina ba ne, duk Ummi ce ta sa ni. Ni ma ba a san raina ba wallahi. Ni ma problem ne da ni na registration a makaranta. Shi yasa ni ma ba a san raina ba.
Wai me ke faruwa ne, Hamisu?
Wato Zaliha, da farko dai zan nemi afuwarki da gafararki. Ki yi haƙuri duk abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya. Na farko, na yi nadamar irin matakin da na ɗauka kan rashin amfani da bincike da abin da na gani. Wannan saurayin da ke gani ya tare ni ya bani hotuna waɗanda su ne a cikin nan. Ya kuma ci gaba da tura min waɗannan hotuna a cikin waya, wanda yake nuni da ke ce ga ki a otal tare da wani saurayi. An ganki kuna kaiwa da kawa, ke an nuna min ma in kika bincika akwai wanda kuke zaune da shi a bakin gado kuke kwance.
Mu ƙara gani.
Ya ci gaba da tura min waɗannan hotuna ba ƙaƙƙautawa, hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Ya ɗaure min kai. Wanda waɗannan hotuna ne aka zo aka gabatar min kin gansu nan. Sannan bayan wannan abin akwai babban al'amari da ya ƙara saka min shakku da razana. Akwai abin da kike ɓoye min ke da Ummi. Na ji ku lokatai da yawa kina ta ƙoƙarin ba za ki sanar da ni ba. Na koma na yi mamaki. Yau shin menene a duniyan nan matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu, wacce za ta zan kasance cewa ta sa min zulumi a rayuwa, wacce za ta kasance za ta sa ina tafiya amma ban san a hayyacin da nake tafiya. 'Yan kwanakin nan ban san a yanayin rayuwar da nake ciki ba saboda na tukunzuma, saboda rashin ganin adalcin da baki ƙoƙarin kin mayar min da abin da nake da shi miki ba illa butulci da cin amana. Ya ilahil alami na Zaliha, mene miki a duniya da zaki ɓoye min wani abin da zaki ce bana so, ba kya so na sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi? Korata aka yi a wajen aiki. Shi yasa ban faɗa maka ba. Leave without pay. Na ce sai na haihu zan koma bakin aiki. Gudun kan in gaya maka hankalinka ya tashi. Shi yasa ban gaya maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Zaliha, ba ni zaki zarga ba. Wannan saurayin tare da shi da Ummi su ne ummal aba'isin duk waɗannan al'amari da suka faru. Kuma da yake Allah cikin ikonsa ya tashi tona masa asiri, sai ta je ofis tana furta min magana cewa tana sona, tana ƙaunata, kuma tana so ta aure ni ko ta wani hali. Na yi mata fata-fata, na yi kuma mamakin irin kalaman da ta zo min da su, ganin irin aminantakar da take tsakaninku. Ranta ya ɓaci ta fita waje. A nan ne Allah ya nuna min su tare da wannan saurayi. Suka hau a daidaita tare, ta riga shi sauka. Zuciyata ta kaɗu, ta samun shakku. Na bi shi na tare gaban babur ɗin. Na yi masa alkawarin cewa zan ninka abin da ta bashi domin ya gaya min zahirin alaƙarsu, dangantakarsu da kuma abin da suka ƙulla. Wannan saurayi shi ya gaya min tiryan-tiryan yadda aka shirya al'amari na ɗaukan hotuna, na jona kanki a kai. Wannan bawan Allah ya bani labarin yadda aka ɗauko hotonki, aka yanke kan, aka yi photoshop, aka yi amfani da wannan riga da kika bata domin duk a tarwatsa miki al'amarinki, ni kuma a sa min yarda cewa i lalle ke ce. Ni a zatona na ɗauka damuwar abokin zama damuwar ɗan uwansa ne. Abin da na ɗauka kuma na fahimta a yanayin aure, mu shiga zulumi tare kuma mai farin ciki mu dara tare. Wai shin ko kin san cewa na kusa yanke hukuncin da da yanzu sai dai ne nadamar abin da na aikata?
Babban dalilin da ya sa na ɗauke ki muka je asibiti maganar likita iganki ba wata magana ba ce illa ta a bincika min abin da yake cikin ki, shin nawa ne ko kuma na wancan da nake zargi ne. Ba dan likita ya tabbatar min da cewa DNA za a iya tabbatar da shi ko bayan haihuwa ba, da tun a wancan lokacin da na baki takarda na rabu da ke. Wannan ku shine babban kuskuren da idan na tuna inda na aikata zan daɗe ina nadamar wannan al'amari.
Me na mama Ummi? Me na mama Ummi take so ta raba ni da aure na? Take so ta raba ni da mijina da na fi so. Me na mata?
Ya kika tsaya a nan? Shigo mana, ga guri ki zauna.
Ni ban san shi ba.
Ƙarya kike wallahi. Ni din ne zaki ce baki sani ba?
Kaga malam, ban san ka ba, ina na san ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Amma ke munafuka ce, algunguma, wacce ba ta ƙauna Allah da manzon Allah.
Ka ji mutum zai min shari'a, ina na san ka zaka ce wani na san ka? Ni ban san ka ba.
Kai ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne? To bari in gaya miki, duk abin da kuka shirya da tuggun da kuka shirya domin ku haɗa ni ku ɓata min aure tsakanina da matata, Allah ya tona asirinku.
Dan Allah me ya ce muku? Wallahi shari yake mun ƙawata.
Kin bani mamaki Ummi. Kin bani mamaki. Ina ta zargin wata can daban. Kina nuna cewa kina so na. Ashe mijina kike so. Allah ya isa tsakanina ni da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba.
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba? Baki ji kunyar irin kalaman da kika same ni a ofis kike furta min ba? Baki la'akari da irin tasowa da ƙawancen da kike tsakaninki da ke da Zaliha ba? Saboda ke baki fi ƙarfin zuciyarki ba, kin bi son zuciyarki da son ra'ayinki, shine kika shiga kika shirya tuggu da tugwigwila domin ki ci min mutunci, ki ci wa matata mutunci. To Allah ya fi ƙarfinki, Allah ya tona asirinki, kuma ba za ki samu nasara ba. Saboda haka fita ki ba mu guri. Me kake a nan? Bita! Sosolisan banza, haka za ka kare. Sosoliso kana binta zugui-zugui. Zaliha, me na kuka kuma? Me na kuka? Ki kwantar da hankalinki. Waccan ma da na yi niyyar zan aikata wannan magana aure na janye, na tura mata takarda na ce na kore ta daga aiki, kuma ba wannan magana da ita. Ki yi haƙuri, ni zan nemi gafara a gurinki saboda abin da na aikata miki rashin sani.
Ta yaya ba zan yi kuka ba mijina? Wacce na aminta da ita tun ƙuruciyata, a ce ta ci amanata?
Sheɗan ɗin kenan. Sheɗaniya ce kuma haka za ta haɗu da shi can su ƙarata tun da dangin su ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu.
Mijina.
Komai ya riga ya wuce.
Na gode miji.
Lafiya? Lafiya? Zauna sosai, bari in ɗebo kayan haihuwa, zauna. Ina zuwa, zauna.
Wayyo, wayyo, dan Allah ka yi sauri.
To. Na mu kullum.